Niger Hausa TV 24.
Uwa, ina yi muku barka da sake saduwa da mu a cikin wani shiri na musamman inda za ku ji cewa gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta dakatar da kafafen yada labarai guda tara mallakin ƙasar Faransa. Don haka masu kallo da saurare, kuna biye da mu ne akan wannan tasha tamu mai albarka, wato Sahafi Hausa Niger TV 24 akan YouTube. Wannan labarai suna zo muku akai tsaye ne. Da haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku labarai na musamman. Yau muna ɗauke labarai daga birnin Yamai, wato gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dakatar da kafafen yada labarai guda tara mallakin ƙasar Faransa. Gwamnatin rikon ƙwarya ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani ta sanar a ranar Juma'a dakatar da ayyukan kafafen yada labarai guda tara mallakin ƙasar Faransa a faɗin ƙasar Nijar baki ɗaya. A cikin sanarwar da ma'aikatar sadarwa da ke kula da kafafen yada labarai ta fitar, gwamnati ta ce ta ɗauki wannan mataki ne saboda ta gano cewa wannan kafafen na aikata ayyuka da ke barazana ga tsaron ƙasa da kuma zaman lafiyar al'ummar ƙasar Nijar. Ko da yake sanarwar bata bayyana sunayen kafafen yada labaran da ta dakatar ba, wannan dai matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin hukumomin jamhuriyar Nijar da kuma Faransa. Wannan dai ba shine karo na farko ba tun bayan juyin mulki da ya hambara da gwamnatin farar fulla a watan Yuni shekara ta 2023 dangantakar Nijar da Faransa ta yi tsami. Shugaban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi zargi ga Faransa a wani jawabi da ya yi a baya, ya zargi ƙasar ta Turawa da ba 'yan ƙungiyar 'yan ta'adda irin su Boko Haram da ISWAP makamai domin su kai hare-hare a yankin Sahel da nufin hana ƙasashen ƙungiyar AES zama lafiya. Ya kuma zargi Faransa da yin amfani da arzikin Nijar, musamman ma'adanai kamar su uranium, tsawon shekaru ba tare da al'ummar ƙasar Nijar sun amfana da shi ba. Lamarin na Nijar ya yi daidai da abin da ya faru a makwabciyar ƙasa, wato Mali, a shekara ta 2022. Gwamnatin soja ta Mali ta dakatar da gidan talabijin guda biyu na Faransa, RFI da Faransa 24, bisa zargin yada labaran ƙarya da kuma tayar da zamna tsaye a faɗin ƙasar Mali. Zuwa lokacin kammala hada wannan rahoto dai, gwamnatin Faransa ba ta fitar da wata sanarwa ta musamman ba a hukumance dangane da wannan matakin da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗauka. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ganin cewa wannan mataki zai ƙara dagula alaƙa da ta riga ta lalace tsakanin Nijar da Faransa, tare da nuna yadda ƙasashen Sahel ke ƙoƙarin rage tasirin Faransa a yankin. Don haka muna buƙatar ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan matakin da ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗauka akan wannan al'amarin. Shin ƙasar ta Nijar ta yi daidai ko ku ta ɗauki mataki ne mai tsanani? Don haka muna sauraron ku.